Bai riƙe addini ba, falaysa lahu fadlun, bai da wata daraja. Da haka nasabarsa ta Laraba, Larabci ba za ta bashi darajan komai ba a wajen musulmi, a wajen Allah ma haka. Da haka babu ruwanmu, alakan mu fa da Larabawa addini ne, kamar yadda yake alakan mu da Yarbawa da waye, kowace kabila addini ne. Da haka ba wai alaka ba ce ta farin fata da bakin fata ko alaka ta gari, alaka ce ta addini. Da haka abin da ke kai mu Saudiya ba wajen sarkin Saudiya ba ne, mun je bautawa Allah ne mu dawo ko. To saboda haka babu wata batun magana an fifita su ko kuma ana ganin cewa sun mai da mu bayi ko muna bautan su ne, ba haka ba ne. Li'anna Allah jalla wa ala yaqulu, Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin, sai ce me? Wa unsa, mun halicce ku maza da mata, daga namiji da mace muka halicce ku, waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila, aka mai da ku taron jama'a da kabilu da yawa, lita'arafu, saboda kusan juna. Kai kabila wani, to da ba kabila ya za a san juna? Dole kaga a samu kabila. Kai wane? Kai Kanuri ne, wannan Yamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan Bahaushe ne, wannan Bafulata. Dole wannan lita'arafu. Ba wata kabila da tafi wata kabila, in ji Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa a wajen Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Da haka Balarabe bai fi bakin fata ba sai da tsoron Allah. Da haka Bilal bakin fata ne, amma ya fi wasu sahabbai farare daraja, dan shine ladanin manzo Allah, shine ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kiran sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga zaka hada shi da wanda ba shi ba? Darajar sa ai ba mata yake da sauran ba. To zo da haka kaga baki ne amma ya samu ɗaukaka. Sai ce ai wannabi ya qul, annabi yana cewa la fadla li arabi ala ajami, babu bambanci tsakanin balarabe da bakin fata, in ji wa? In ji manzo Allah. Kaga tuna annabi ma ya magance wannan matsalan. Wala li abyad ala al aswad, ba wani bambanci tsakanin baki da fari, illa bittaqwa, sai da wa? Sai da tsoron Allah. Kullukum li Adam, dukkaninku kun fito daga annabi Adam ne. Wa Adamu min turab, kuma annabi Adam daga ƙasa yake. Fa hadha wajhu tafdil al-arab, wannan shine fuskan da aka fifita Larabawa, idza qamu bima hammalahum Allah min nashri hadha ad-din, idan har sun tsayu da yada addini. Idan ba su yada addini ba fa, to ba ruwan mu da su. Sai ce wadda'awa ilaihi, suna kira zuwa ga addini, wa bayanihi lin-nasi, da yin bayani ga mutane, fahum afdalu min ghairihim. To za a wayi gari Larabawa sun fi falala fiye da wasunsu. Idan ba su riƙa addini ba, ba abin da ya dame ka ba da Balarabe. Kana iya zuwa Saudiya yanzu ka ga Balarabe baya sallah ba, kuma gashi a Saudiyar, amma sai ya ga dama ya sallah. To wannan shi ya ce ya fi ka? A bai fi ka ba. Ba abin da ya fi ka sai farin fata, amma bai fi ka daraja a wajen Allah ba. Wannan bai nuna fifikonsu a kanmu. Sai ce kaulu da ya ce wa jami'ul afkhaz, ay afkhaz badu'u min al-qaba'il bid'un, wasu yanki ne na Larabawa. Awwala al-qabila thumma al-afkhaz, sai an samu kabila sana a samu wani yanki na kabilan. Fa hiya qit'atun min al-qabila, shine yanki na kabila. Kamar mu ce akwai Hausa bakwai, akwai Banza bakwai, ko akwai Hausa bakwai, akwai Banza bakwai, ko kuma a ce kamar yadda ake so wai a raba yanzu, wai akwai Bafulatani, akwai Bahaushe, akwai Hausa Fulani, wai an raba. Da haka wanda yake wanda maman shi ba Fulatana ne, baban shi Bahaushe ne aka haife shi, to yanzu ya samu kabila mai zaman kai, hawa wato Hausa Fulani. Wanda kuma yake zallan ba Fulatani ne ba sirki, to Fulani. Wanda yake zallan Bahaushe ne, to ta ina za mu gane yanzu? Sai ka fara irga ka ga danginka na uku ba Fulatani ne, kakanka na uku sai ka je ka hango kuma a cikin irgen an gano ba Fulatani ne. Kai fa kowa fa za a bi kaka kaka, kai in a cikin yankin Inyamurai ma za a jefa ka. Ba tutiya ka ce kai ba Haushe ba ne ko ba Fulatani ne kai ba. Duk wannan abin da kake gani duk hayaniya ce. Idan wannan ba wa'innan abubuwan ba sa samun gindin zama cikin al'umma sai jahilci ta yi kane kane. Yasa yanzu kake ganin wasu mutane suke so su yi amfani da wannan su wargaza Najeriya. To ai an fahimci jahilci ya fara samun gindin zama cikin al'umma ne, ma'ana mutane sun fara bawa addini baya. To sannan irin wa'innan fitintunin ke tunkarar mutane. Sai ka zo ka ga ko ba ka so sai an sama kiyayya wata kabila, a ce ai duk kaza ne, duk kaza ne, duk kaza ne. To duk irin wannan ana samun abubuwa a ciki. To sai ka ga cewa babu wani dalili da za a ce akwai wani bambanci in ba nawa.
Da haka ba daidai ba ne mutum ya zo ya kalla wata kabila ya zage ta gaba ɗaya. A cikin kabila akwai mutanen kirki. Yanzu misali wanda ya zo ce duk ai inyamurai, inyamur baban doya, ya zazzage inyamurai. Ka manta a cikin inyamurai akwai manyan malaman addini, akwai masu da'awa a cikinsu. Yanzu kun baka sani ba, addinin musulunci yana shiga ƙasan inyamurai yanzu fiye da yadda kake tunani, fiye da yadda kake tunani. Yanzu ba ga malam Professor, me yau sunan shi, Professor Ilyas, yana jan sallah a National Mosque, inyamuri ne. Amma ka je ka duba larabci a bakinsa, digiri 3 yake da shi akan Arabiya, digiri 3 yake da shi akan Arabiya. Da haka yana larabci ba za ka taɓa ɗauka cewa ma yana da alaƙa ma da wata ƙabila Najeriya ba ma, saboda yadda ya ƙware a larabcin, a yaran sosai. Da nan yake zuwa duk juma'a ya sallah ai. Mutumina ne sosai mai takwafsawa. To saboda haka kaga yanzu ɗaya ne daga cikin limamai a ina. To yanzu idan ka zo ka kalli inyamurai kai ka ce duk 'yan iska ne, in yana wajen ya zai ji? Kuma shi gashi yanzu musulmi ne, kuma a musulman ma jagora ne. Yanzu akwai wasu inyamurai, ƙungiya ce ta da'awa a yankin inyamurai wanda yake ƙarƙashin Murtala. Murtala sunan shi, amma sunan shi Murtala. Shine mutum na farko da ya fara ƙirƙiran Kur'ani da fassaran Ibo a faɗin ƙasar, a faɗin Najeriya. Yanzu haka ya rubuta Kur'ani, ya fassara Kur'ani zuwa yaren Ibo. Ibo suna ta neman shi za su kashe shi. Yana zaune a Lagos. Malam, suna da'awa amma ba support. Wani lokaci in abubuwa suka kakare musu, sai sun kira wannan organization namu na da'awa. Idan na duba na ga me zan iya tura, wata 30,000 ne, 50,000 ne, ce to gashi. Zai kira ne ya ce matsala kaza ta so, ba support. Yanzu Kur'anan nan da ya je rubuta, da sai a samu wasu su ƙara buga mai su masu yawa, a yaɗa shi. Dan abin da yasa suke ƙin musulunci, ba su san me Allah ya faɗa ba ne, ba su karanta ba. Yanzu kwanan nan a cikin TikTok sai na kalla wani wata content creator. Ita abin da take creating kawai a TikTok shine takan ɗauki Kur'ani ne, translation ɗinsa na Turanci, ta ɗauki chapter bayan chapter, sai ta dinga fassara shi. To idan ka bi comment, idan ka ga yawan Turawan da suke shawaran shiga musulunci saboda wannan abin, za ka yi mamaki. Saboda su yanzu suke ganin gashi nan ana fassarawa, ga saƙon da Allah yake isara, shi bai taɓa jin shi dai an ce mai Qur'anin nan ta'addanci ne a ciki, bai taɓa jin wannan saƙon ba sai rana. Wallahi da na bi comment ranar na yi mamaki. Turawa da yawa suna ta shawara, suke cewa wai dama haka littafin ne yake. Aka zo batun maganar zina, Allah ya ce wala taqrabu zina, yayi jawabi akai, innahu kana fahishatan wa sa'a, kuma tana takaitawa sai ta yi shi minti 2 zuwa 3. To duk pejin nata abin da take sakawa kenan. To suna comment. To kaga wani abin da yasa ya tsana musulunci, bai san me aka faɗa ba. To kaga yanzu Ibo, in ka duba a duk ƙabilun da ake da su a Najeriya, ba wanda suka tsana musulunci irin Ibo. Sun fi kowa, kuma an fi samun minority na musulmai a cikinsu. Me yasa? Sun ma ƙi yadda ma su karanta abin da Allah ya ce. Da haka idan aka samu wata ƙabila Ibo ta musulunta, sai su ce a'a, wannan a duba ba namu ba ne, ba ta da jibi, sai su yi disowning ɗinta. To yanzu gashi nan Ibo a social media suna da platform nasu na musulunci. Ba su saki al'adarsu ba, amma musuluncinsu ga nan garau. Sunan Islamic Calling Family, yawwa, shine shafin. Tabbas tana bin shafin. To ina bin shafin nasu, za ga activities na al-Islam a shafukansu. To Ibo, wato manya-manyan su da suka ga addinin musulunci ya fara mamaye wannan nasu, sai suka fara tunanin ya za a yi su hana yaduwar musulunci a cikin yankin Biafra. Sai suka fara yin barazana wa masu wannan da'awar kan cewa za su kashe su. Daga ciki akwai wata yarinya da ta fito ta bayyana cewa da aka gawanta, to yan uwanta Ibo suka kashe ta, domin ga message din da suka turo mata tsawon minti 20 ta WhatsApp, suna threatening din rayuwanta. To idan muka duba wannan, to za mu iya fahimta cewa kaga idan za mu iya yada addini, to dole sai mun bi hanyoyi da yawa wajen yada addinin musulunci domin musulunci ya baɗe ko ina. Sai ce ai fa'arifhum, fa'arif qadrahum wa huquqahum fil islam, kullu ala qadri fadilatihi ko fadlihi wa haqqi. Kowa yana kan falalarsa da haƙƙinsa. Kamar yadda za a wayi gari ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana sama da wa Yana sama da sauran annabawa. To haka falalar take. Dole akwai kabila da tafi wata kabila daraja ko? To dole a yarda da wannan. To Larabawa suna sama da kabilu saboda aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Sai ce wa maula qaumin wa maula alqaumi minhum, hadha hadithun an rasul sallallahu alaihi wasallam, ya'ni al-atiq, mutumin da aka yanta a cikin Larabawa, idza kana atiqan lil hashimiyyin, idan yana cikin Banu Hashim ne, yana cikin Hashimawa kenan ko? To in a ciki ne, idan a can ne aka yanta shi, to ya kunu hukumu hukumul Hashimi, to ya zama ba Hashimi tunda cikin su aka yanta shi ko? Au atiqan li ghairihim, ko wanda ya zamanto yantacce ga waninsu, ya kunu hukumuhu hukumuhum, zai zama hukunci, zai zama kaman ya zama kabila kenan, shi ma ya zama dan kabila. Misali a ce kaman Bahaushe da Fulatani, ko a ce Bahaushe da Bayarabe, to su duka suna da bayi. Ina da bawa ni Bahaushe, wancan Bayarabe yana da menene? Yana da bawa. To idan na yanta bawa na, ko da wata kabila yake da yana da kabilarsa, to yanzu yanta shi da ne ya zama dan kabila. Shi ma wancan in ya yanta shi ma ya zama dan kabilarsa, shikenan ya saje kenan. To da kaya kabila tana shiga kabila, ai da haka aka sassami yaruka, wanda Allah ya ce waqtilafu alsinatikum, ai aya Allah ne ya ce waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, mu ne muka canza yarukan ku. Da haka da zaka zo ka tambaya menene asalin yare, duka kama kama za a kama yi. A wata rana muna diploma can Kaduna level 1, sai wani malami ya shigo aji yana mana lecture, sai yake cewa a gaya mashi asalin yare, daga ina aka sami yare, wannan yare tamu, wannan Bahaushe, yaya asalin Hausa, ina aka samu asalin Hausa? Idan kai ba Fulatan, ina ne asalin Fulancinka ya samu asali? Wala duka makama za a kama yi. Kawai sai ka gane wa min ayati, ayar Allah ce. Ina aka samu kaza? Yanzu misali kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balaraban asali ne? Manzo Allah ba balaraban asali ba ne, musta'arib ne. Manzo Allah musta'arif ne. Musta'arib su ne wata kabilar da suka juye suka zama Larabawa, kamar yadda za a samu Bafulatani ya juye zama wa Bahaushe. Ga Fulatani har Bafulatani, amma la ko zo in kashe ka bai sani da Fulatanci ba. Me yake yi? Hausa. Da aka ya juya zama Bahaushe. To manzo Allah musta'arib ne, dan wa wanda ya fara zama balarabe a cikin tsatsan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi ya fito daga waje, shine wa Annabi Isma'il. Shi kuma Annabi Isma'il zallan shi balarabe ne? Ba zallan shi balarabe ne, ya samu larabcin ta hanyar mahaifiyarsa. Annabi Ibrahim balarabe ne? Ba balarabe ba ne. Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasrani walakin kana hanifan mai muslima wa ma kana minal muslimina minal mushrikin ko? To idan muka duba wannan duk yana daga cikin abubuwa da zaka iya dubawa kaga ana samun bambanci tsakanin wato yare iko ne kawai na Allah. To da duk aka ba mu assignment sai kowa ya kasa kawo hakikanin abin, sai dai kaga canki canki, amma ina asalin? Wani ya ce a'a, ai an samo asalin yare ne lokacin da Annabi Adam ya ci ganyen bishiya, sai mala'ika ya zo shaƙi Annabi Adam. Shine Annabi Adam ya dinga jawabi. Ya dinga jawabi. To shi ne yare, kowane yare sai da ya faɗa a lokacin. To shi ne wasu aka sami yare daga nan wajen. Ka gani? To kaga shi ba da caki-caki da ina nasi akan haka babu. Da haka kowane yare tashi suka gansu da yaransu. Ya aka yi ta samu Allah shi kaɗai yadda ya sun yi ƙirƙiri yaran ta samu. Kai ba haushe, ina ne asalin yaranka? Haka Allah ya ga daman samar da shi, tashi kawai ka ganka a Bahaushe. Amma ba mu tarihi ya aka yi aka samu Hausa. Wani zai ce ai da daga baya Jidda ne, baya Jidda, shi kanshi baya Jidda ba fara tunanin ba taɓa yin shi ba. Ana tunanin ba taɓa yin shi ba. Ai daga baya jida ne, baya jida aka samu baya Jidda. Wannan a karatun history kenan. In kana karatun history to shine za ka maka irin su Fafunwa, su waye da waye, duk ga sunan wa'innan karti-kartin arna duka sai ka gaji da jin sunansu. Allah ya sa mu dace. To wannan shine karatu game da abin da ya shafi Hashimi. Sai fadlul ansar, falalan mutanen garin Madina. Mutanen Madina suna da daraja. Qala al-muallif muallif littafi ya ce wa arif fadlul ansar, Wa wasiyatu Rasul sallallahu alaihi wasallam fihim, kasan falalan mutan Madina da wasiyan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya akan su. Wa alar rasuli, da iyalan gidan Annabi, fala tasubbu, kar ka sake da wasa ka zagi mutanen Madina. Wa arif fadlahum, kasan darajan su, wa karamatihim, da falalan su, wa jiranahu, da kuma makwabtakan su, bakatakan Annabi da su, min ahlil Madina, fa arif fadlahum, kasan darajan mutanen Madina. Yasa duk wanda yake zuwa Madina ko aikin haji, idan ka je za ka ga halayyar mutanen Makka daban da na Madina. Har gobe halinsu yana da bambanci da mutanen Makka. Mutane ne masu karamci. Da haka ita Madina ma ba ta ɗaukan munafukai. Duk munafiki baya son zaman Madina. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a munafikai, wato Allah ya annabi ya addu'a kan cewa Madina tana fitar da dattinta, ma'ana duk wani mutum gurbatacce to bai iya zaman garin Madina saboda darajan wannan gari. Yasa za ga duk wata tsiya da wata shirme sai dai Makka, amma ba Madina ba. Saboda ita Madina Allah ya bata kariya na musamman ko don kwanciyar manzon Allah a cikinta sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa idan ka duba za ga wannan darajar kenan. Da inda ya ce wa arif fadl ansar min al aus wa Khazraj. Mutan Madina sun kasu gida biyu, kabilu guda biyu ne manya. Akwai kabilar Aus da kuma kabilar wa Khazraj, kuma duk suna da manyan shugabanni a cikin su. Wa sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min afdalil qurun. Sahabban manzon Allah suna daga cikin mafifita ƙarni ko? Sai ce me? Eh? Bi qaulihi li qaulihi khairukum qarni, annabi ya ce mafi alherin mutanen duniya gaba ɗaya su ne wanda suka rayu a ƙarni na, ma'ana wanda ya rayu a zamanin annabi. Wala anna Allah ikhtarahum li suhbati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe su dan su yi abota da annabi. Wa li'annahum bay'ur rasula, sai suka yi saboda sun yi mubaya ga annabi. Wajahadu, suka yi jihadi ma'ahu tare da annabi. Wa hamalul ilma anhu, suka ɗau ilimi daga annabi. Wa ballaguhu linnasi, suka isar da ilimin zuwa ga mutane. Fasahabatu afdalul qurun, sahabbai su ne mafifita karni. Wala yalhaquhum ahadun fi fadlihim, ba wanda zai hadu da su cikin falala. Akwai wanda zai kaman sahabban annabi? Yanzu ka duba irin yadda annabi ya bambanta sahabbai da sauran mutane. A kalma ɗaya ko annabi ya faɗa, ko annabi bai sake wata magana ba kan sahabbansa, to ya kamata ka gane sahabbansa ba abin wasa ba ne. Yanzu annabi yake cewa law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahab. Annabi ya ce wallahi da ɗayan ku zai ciyar da girman dutsen Uhud na zinare. Kun san zinare da darajarsa. A ce dukiyarka tana da yawan da za ka iya cire dinari mai yawan da ya kai girman dutsen Uhudu. Annabi ya ce wallahi idan ka ciyar da wannan ladan da za a baka ba zai kai rabin mudu na gero da sahabi ya ciyar a zamanin manzo Allah ba. Ai ka san darajar ta wuce wallahi. Gero shi ya ciyar rabin mudu, amma wallahi wannan zinarin naka da zaka ciyar da ya kai girman dutsen Uhud bai kai rabin mudun geron sahabin manzo Allah. So kaga a nan zaka yi kwatanta kanka da sahabbai. In ka san su wallahi aka ce ka zage su ba za ka zage su. So amma an fahimci ba za a iya rusa addini ba sai ta hanyar sahabban annabi. In mutum yana so ya rusa addini, to in bai zage sahabbai ba, to ta ya zai rusa? Wanda suka zo da addinin sai aka sama shakka akan su, to ba addini ya rushe ba? To shine manufan sukan sahabbai, kamar yadda shi a suke yi. Da aka kaga a nan sai ya ce kar ku zagi, annabi ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na, fa wallazi nafsi biyadihi, duk ina rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar da mudu da ya kai girman dutsen Uhudu na zinare, ma balaga mudda ahadin wala nisbai. Annabi ya ce wala nasifahu. Wal nabi ya ce wallahi mudu ɗayan da za ku ci nan, mudun wato girman dutsen Uhud na zinare da kaciyar ba zai kai rabin mudun sahabi ba ko mudu ɗayan su. Allah ya ce ba zai kai ba. Yani law tasaddaqa ahadun bi zahabin misla jabalil udin la yusawi mudda min ash-sha'ir tasaddaqa bihi sahabiyyun. Kaga shine jawabin. Fa haza fihi fadlu sahaba. Wannan shine yake nuna maka falalan sahabbai. To shine fa aka ce a cikin sahabban ma fa ai sun bambanta, akwai al-muhajirun, akwai wa al-ansar. To da al-muhajirun da al-ansar su suka fi falala? Eh, al-ansar ko muhajirun? Al-muhajirun. Muhajirai sun fi mutanen Makka. Sahabban da suka rayu da annabi a Makka Sun fi sahabban da suka rayu da Annabi a Madina daraja. Darajar ma ba ɗaya bace. Ka san me dalili? Allah ya ce, Allah ya faɗi dalilin. Allazina taba'uhu fi sa'atil usra. Su ne suka rayu da Annabi, suka ɗaga addinin shi a lokacin da ba kowa zai iya ba. Lokacin wahala. To kaga dole su zama suna da daraja akan wa? Su mutanen Madina sai da ta nuna suka same ta. Sai da ta nuna addinin sannan suka same ta. Shi yasa wa'innan suke da daraja da fifiko akan wa'incan. An fahimta? To shi yasa lokacin da muhajirai suka fara yin gori ga mutan Madina, ai mun fi ku daraja, suke gaya wa mutanen Madina, saboda manzon Allah dan cikin mu ne, dan garin mu ne. Wato shedan ya fara shiga tsakaninsu. To wannan abin sai ya fara damun mutanen Madina. Sahabban da suke Madina sai abin ya fara damun su. Yanzu wayannan har gori suke mana annabi dan cikin su ne, dan garin su ne. Sai labari sai ya kai kunnan manzo Allah. Sai annabi ya ce to ku mutanen Madina ba abin da za ku goranta masa da shi ne? Sai annabi ya ba su satan ansa. Sai ya ce to da kuke cewa tunda suka ce ni dan cikin su ne suke nuna muku fifiko, sai ku ce musu suwa suka koro ni kuma suwa suka karɓe ni. Sai ka ce kaga da suka koro ni ko kuma sai kuka wa suka karɓe ni. Sai annabi ya ce wallahi na rantse muku da Allah, idan da mutane za su kama hanya wasu su yi nan, wasu su yi nan, wasu su yi nan, mutanen Madina su yi nan, annabi ya ce hanyar mutanen Madina zan bi. Kaga saboda a nuna maka darajar su da falalarsu, darajar su da falalarsu. A nan annabi ya ba da amsa ne saboda mai su ji sanyi a ransu kan goron da wa'incan suka yi musu. Da haka in kuna da wata falala akan annabi, mu ma muna da shi. Tun da ya zo muka bashi masauki ya zama ɗan garinmu. Ai kuɗin koro shi kuka yi kuma kuka biyo ku duk tare a koro ku. Muka zo muka baku masauki. To kaga wannan darajar su kuma tanan suke da wata daraja miza tsakaninsu da wayancan. Wayancan kuma suna da miza ne tsakaninsu da wancan saboda irin wahalar da suke da annabi a lokacin da ake addinin da ba kowa zai iya ba, a cutar da mutum, a kashe mutum, a ƙwace dukiyarsa, a ƙwace matarsa, duk abin da za a yi na rashin mutunci mutanen Makka a lokacin sun wasu habbai. Amma tare da haka suka yi haƙuri aka cincida addinin. To yanzu wayannan in ka zo ka zage su, da Allah za ka ƙare lafiya? Yasa duk wani mutumin da kaga ya zage sahabbai ba zai taɓa ƙarewa lafiya ba. Wallahi sai ka gan shi a wulakanci. Sai dai Allahumma in Allah ya nufe ka da shari'a, amma wallahi shi yasa za ka ga duk a cikin aƙidu ba aƙidar da ba sa tuba kamar Shi'a. Kun san me yasa? Saboda tsine musu Allah ya kuma ya hana musu shari'a. Kamar Yahudawa ne ai. Duk a cikin kafirai ba waɗanda ba sa musulunta irin Yahudawa. Shine zaka ji annabi ya ce da a ce an samu mutane 10 a cikin Yahudawa sun musulunta, annabi ya ce da duk Yahudawan duniya sun musulunta. Amma annabi har ya bar duniya ba a samu ba Yahude 10 sun ya musulunta ba. Saboda bala'in abin da ke ransa na gin musulunci. To haka idan ka zo a aƙidu ma za ka samu duk a cikin aƙidu da ake da su, aƙidun da suke iya gane gaskiya daga baya su zo su bi karanta Qur'ani da Sunna, to za ka samu ba Shi'a ba ne. Kafin ka ga dan Shi'a ɗaya ya gane gaskiya ya zo ya ce to shi yanzu ya gane sunna, to za ka samu wasu ɓangare na aƙidu da yawa sun dawo sun gane fiye da lissafinka. To shi dan Shi'a gaba ɗaya ba shi ba ma a ɗora shi a tutan karatu ba. In ka zo ma kana irin wannan karatun ba ɓata lokaci ne a wajen shi. Magana kawai ake ta muzahara mala. Fita ake aje a yi mora, a ce za a yi faɗa da gwamnati, a je a kashe mutum, a ce ya yi shahada. Da yi da ba da misalai. To in dai kana son wannan to su ta da aka fi ganewa. A wani shi yanzu rana da karata a ba sa yi su. Idan a zo Husaini a zo a ta karanta tarihin ƙarya a yi kuka a tashi. A karanta maka a ce Abubakar azzalimi ne, a ce al'ana Allahu al-awwal, haka suke yi, al'ana Allahu al-awwal wa Thani wa thalith. To idan an zo kan thalith ne sai a tsaya. Su ba su suna yin taƙiyya, ba sa faɗin suna. Idan suka ce la'ana Allahu al-awwal to Abubakar kenan, la'ana Allahu Thani to Umar kenan, la'ana Allahu thalith to Usman kenan. To sai a tsaya iyana. To haka ake yi.
Saboda nan Najeriya imanin su bai kai su ba ambata sunan ba. Amma su can inda ake abin asali, sunan ake rubuta a jikin bango wallahi. A rubuta sunan, in banda dai yanzu da suke dan ƙoƙarin caccanza abubuwan saboda siyasar duniya.
Ba sa sa sunayensu a 'ya'yansu.
Ba sa sa wa 'ya'yansu sunaye. Kaga shikenan sai a ta waye waye, ko kuma a ɗauko to nan, ko idan sun shigo za ga abubuwan da suke, ko kuma a yi ta taqiya, a ta san yadda za a yi wannan. Amma haka na ji bidiyon Zakzaky yana la'anallahu al-awwal, ya ce wa la'anal abin ma kaman karatun kula ne mai da shi, ya ce la'anallahu al-awwal wa la'anallahu ath-thani wa la'anallahu al-thalith, sai ya tsaya iya nan, alaihi la'anatullahi ajma'in. Shikenan karatu ya tashi, shikenan na ba karatun da aka zo yi kenan, ba magana tsarki, ba magana alaula. To saboda haka dole kaga irin wayannan a dinga ya za a fahimtar da mutane yadda asalin abin yake. In ka zo ka ce dan shi a me yasa kake kin sahabbai, sai ya ce maka Abubakar azzalimi, sai ka ce to me zalunci me yayi? Abu ɗaya zai gaya maka, sai ya ce maka ya yi zalunci da ya ƙwace gonan Fadak a hannun ahli baiti, ya mai da shi baitul mali. An ce to me dalilin ka? Ba ga Fadima ta je gidan shi ba, ta ce ka bani gadon mahaifina, ya hana ta gadonta, mugu a zalimi. A ce a to me ya faru da aka je? Ku kun funa na Fadima son haƙƙinta ne. Da ta je ta ce Sayyidina Abubakar, babanmu ya rasu, ina labarin gado? Ita kuma ba ta da labarin hadisin cewa inna ma'asharal anbiya'i la nurasu ma taraknahu sadaka. Ta kai Abubakar ilimi ne? Ba ta kai shi ba. Sai ya ce mu ɗin nan, annabi cewa yayi mu annabawa duk abin da muka bar shi sadaka ne, ba a gadon mu in dai dukiya ne. Ya ce abin da ake gado ilimi ne. To sai ya ce to da haka gonan Fadak da babanki ya mutu ya bari ba zai yi araba shi gado ba, sai dai a aje shi a matsayin wa baitul mali na musulmi. Amma a ciki ana cire ai khumus, ko ba shi ne muka karanta baya ba? Walillahi khumsuhu wali me wali rasuli. Allah ana cirewa Allah khumusi da manzansa, kuma wannan yana komawa zuwa gawa fa one one menene ɗaya bisa nawa biyar akai wa ahli baiti. To sai ce wannan haka an babanki ya faɗa, da haka kin fahimta? Ita ce eh. Shikenan bata ƙara magana ba. Sai suka ce ai fushi ta yi. To me za ta ce mushi? Ai ta yi fushi ne. To yanzu tsaya, ko da ma ta yi fushi, da maganan babanta da fushinta wanne za a gabatar? Maganan babanta. Da haka Abubakar shi ya kawo hujja ne da dalili kan cewa wannan gonan sadaka ce, kuma Abubakar ba ga ya ɗauka ya mai da shi nashi ba, yana cikin baitul malin wa musulmi. Aka ce Abubakar da ya rasu, dab da ya rasu sai tattare duk, kun san an mai albashi a matsayin shi na shuk amirul mu'minina, saboda yana zuwa kasuwa. A lokacin da aka dada shi ma ba a mai albashi ba, yana zuwa ba a samun sa. An zo za ina alkali yake, ina shugaba yake, a zuwa ka mai korafin aure, yana kasuwa. Suka zo suka ce ba zai yi mu baka shugabanci a ce kana kasuwa ba. Sai ce to idan ban je kasuwan ba za ku iya ciyar min da iyalina? Ya ce a to gaskiya ba za mu iya ba, amma za a yi nazari. Sai aka yi nazari, aka ce to yanzu ya ba da lokacin shi a dinga ware mishi albashi. To wannan albashin da ake ware mishi, to sai aka waye gari Sayyidina Abubakar da ya zo rasuwa, sai albashin bai iya cinyewa, abinda aka sa mishi bai iya cinyewa. To duk abin da bai cinye ba, in wata ya zo sai ya aje. Duk abin da aka, in wani watan ya zo, idan misali rabi ya ci saura rabi, to sai ya aje. Wallahi da ya zo rasuwa, duk abin nan da ka sani wanda ya tara, sai ce a mai da shi baitul mal musulmi, wanda ya ci shine haƙƙinsa, sauran da ya rage ba nashi ba ne. Yanzu wanda ya wannan shine zai je ci gona. To ka san idan ana so a cutar da kai, sai a hana ka karatu, sai a ce ka bari a zo a ma jawabi. Ba za a ce ka je kai karatu kai ka gano ba, sai dai ka jira a zo a maka jawabi. To irin wa'annan abubuwan duk suna daga cikin dalilai. Shi yasa idan muka samu kamar minti 5 da dan shi'a na mai wa'annan jawaban, wallahi da wahala ya koma bai je yana tunani ya ba shi'a ba. Da ce to wannan jawabin ba ta amana shi ba. To ai matsalar kenan, ba a barin ku karanta ne. Mu kuma kaga tafiyar sunna magana ce ta yanci, ba wani malami da zai zo ya ce ba za ka karanta ba. Da haka duk littafan mu na sunna a fili suke wallahi. Kana iya zuwa kasuwa ka je ka siyo ka karanta ka fahimta. Duk wani malami zai baka lamba da reference, ga inda aya take, ga inda hadisi yake, ga inda magana yake. In baka gane ba ka zo a ma jawabi, shikenan. To shi yasa wannan yana daga cikin jawabin da ya kamata mu gane akan fadlul ansar ko ya ce fa hadha fadlun azimun yajibu an ya'rifa lahum Sallallahu radiyallahu anhum jalla wa ala qala, ya ce was-sabiquna al-awwaluna, sai ce me? Min al-muhajirin wal ansar, mutanen nan na farko daga cikin muhajirin da al-ansar, wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tuna Allah ya tanada musu aljanna wanda koramai ke gudana a cikin ta. Qala jalla wa ala, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, sai ce me? Idh yubayi'unaka tahta shajara, tuna Allah ya yarda da mu'minan nan da suka yi maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. To da ka zo ka tambayi dan Shi'a, mu'minan da suka wa annan mubaya a ƙarƙashin bishiya su nawa ne? To da idan ka koma wancan ruwayar ta, suka ce wasu duk cikin sahabbai mutane uku ne ba su yarda ba. Suka ce daga Salman al-Farisi sai waye, suka lissafa suka ce wayannan ne, amma duk wanda ka sani cikin sahabban Annabi kafiri ne. Wayanda suke da zafin a gida, amma ba duka ba ne shi'ar da suke da wannan. Ya kamata musu adalci, akwai shi'ar da ba su da wannan tunanin. To sai ka tambaye shi su waye suka wa Annabi baya a ƙarƙashin bishiya? Mutum ɗaya ne, Sayyidina Ali, daga shi sai Hassan sai Husaini, ko akwai sahabbai da yawa? To in suna nan, to Allah ya ce laqad radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To yanzu ya zaka yi da su? Wanda fa suka yi wa Annabi baya a ƙarƙashin bishiyar nan sun wuce su 80, wallahi suna da yawa. Suka yi wa Annabi baya, kuma Annabi ya ce lan yalijan nara ahadun man baya ta hata shajara, duk mutumin da ya mu baya da ni a ƙarƙashin wannan bishiyar abadan ba zai shiga wuta ba, in ji manzo Allah. Ka duba irin daraja, irin wani nagar, irin wato automatic wato ticket da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa a waje biyu. Na farko, manzo Allah ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar, Allah ya yafe mishi komewa Allah, Allah ba zai sake rubuta mai zunubi ba. Sannan ya ce wanda kuma yi mubaya'a da Annabi ƙarƙashin bishiya ba zai taba shiga wuta ba. Kuma wallahi a yaƙin Badar akwai Abubakar, akwai Umar. A yaƙi a wannan bai'ar akwai Abubakar, akwai Umar. To yanzu ya za a yi? Wannan mizar da darajar ya ba su sama da kowane mutum a duniya. To saboda haka ka gane, idan mutum ya zo ya ce a'a shi bai yadda da su ba, ko ga kaza ko ga kaza, to kaga a nan wajen sai ka koma sai ka ce mishi to yanzu sahabban guda nawa ne? Ka gaya mana wane da yarda. Mun san akwai mutane da suka yarda da bayan rasuwan Annabi da kafin rasuwansa, muna da listin su. Akwai wayanda sun dawo sun kyautata musuluncinsu, akwai wayanda ba su dawo ba. To sai ka gaya mana shu wa'annan din yaushe suka yarda. An fahimta? Allah ya ce fa alima ma fi qulubihim, tuna Allah ya gane tsarkin niyyar da ke zuciyarsu. Sai ya ce fa anzala sakinata alaihim, sai ya ce me? Allah ya saukar da natsuwa akan su, wa asabahum fathan qariba, tuni Allah ya ba su wani budi mai kusa na kusa. Da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, Allah ya ce Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ma'ana maganan nan da Allah yake yana cewa ni na yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ko duk duniya ba su yadda ba. Da haka rashin yaddanka da yadda da Annabi bai ragan Annabi da komai. Rashin bin sunnan Annabi da ba za ka tsaya ka bi sunnan Annabi bai ragan manzon Allah da komai. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, wa'inda suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ashidda'u alal kuffari, mutane ne masu tsanani da kaushi akan kafirai. Sai ce me? Ruhama'u bainahum, suna masu jin kansu. Sifan sahabbai kenan, shine zaka same su in sun ga kafiri ashidda'u, suna tsanantawa. Ba ana nufin mummunan ɗabi'a suke ba, ma'ana ba sa nuna musu sauƙi don kasire na addini, don su kasire na musulunci. In sun zo tsakanin ƴan uwansu musulmai, ruhama'u bainahum, za ga akwai jin kai, akwai ɗaga wa juna kafa, akwai wasici wa juna, akwai taimakon juna. Wannan shi ne musulman farko, amma banda musulman yanzu. Yanzu musulmai yanzu hasada wa juna, kyashin juna, kutun gwiwa wa juna, makirci wa juna. Yanzu wani kiyayyen da yake maka ko kafiri baya masa wannan kiyayyen, kuma dan uwan shi ne musulmi. To duka wannan kage yanzu mun canza wancan tsarin da wannan tsarin da sahabbai suke kai. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjada. Daga cikin sifan sahabbai zaka gansu suna ruku'u, suna sujuda. Allah ya ce yabtaguna fadla, suna neman daraja a wajen Allah da falla min Allah wa ridwana, da yaddansa. Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Allah ya ce zaka ga alamar sujuda a fuskar su. Wace irin alama ce? Eh, hasken musulunci ko wannan taban sallar ta goshi?
Wani musulmi za ka yi yana da haske.
To amma wasu sun ce taban sallah na goshi. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, zaka ga fuskan su akwai taban sujuda.
Ba kowa ke da shi, wanda bai da shi.
To kaga wanda bai da shi shikenan, shi ba musulmi ba ne.
Ala, idan ka ga goshinka yayi baki, to kafet ɗinku ne yake da tauri. Ba wai yawan sallah ba ne wala. Kafet ɗinku ne yake da tauri yasa goshinka yake baki baki. Haka ba ita ce asarar sujudu ba. Asarar sujudu shine hasken musulunci da ke fuska. Duk bakin mutum idan yana sallah sai kaga alama musulmi ne. Saboda shi hasken musulunci wani abu ne wanda yake bayyana ga musulmi, ko da fasiki ne, in yana sallah sai kaga hasken musulunci a fuskansa. Idan mutum baya sallah, kana iya ganin babu wannan hasken annurin musulunci a tare da shi. Amma masu gane haka sai mummune yan uwansu. Wanda ba mummune bai iya gane wannan. Amma duk mai sallah sai ga atharus sujud, fuskar shi tana haske. La musamman ma a ce yana tashi sallar dare. To wanda ma yake tashi sallar dare, za a ga fuskar shi tana da bambanci ma da ta sauran musulmai. Kana ganin fuskar shi za a ga akwai kwarjini da wa akwai kwarjini da yake nuna alaman wannan na Allah ne. To su sahabbai suna da wannan kwarjinin. Ma'ana kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sifar da aka ruwaito, manzo Allah yana fuskar shi tana da cike da kwarjini. Sahabbai suka ce saboda kwarjinin da ke cike da fuskan annabi baka iya hada ido da manzo Allah. Ya ce baka iya hada ido da manzo Allah. In dai ka zauna baka iya kura wa annabi ido. Ya ce idan ka kura mashi ido za ka ga haibar ta cika ka, baka iya daurewa. Sai dai ka sunkuyar da kai. Suka ce waɗanda suke iya kallon annabi da kyau, suka ce Abubakar da Umar ne kadai, saboda surukansa ne. Da aka su suna iya shiga gidan annabi kai tsaye masu zauna, saboda dukkaninsu surukan manzo Allah ne. Amma akwai wani sahabi yana cewa na rantse muku da Allah, ni na san annabi, amma da zaka bani biro da takarda ka ce wai in zana maka annabi, ce wala ban iyawa. Sai aka ce saboda me? Yace saboda bana iya kura mai ido bare in gane yadda siffar shi take gaba ɗaya. Ke bana iya kura mai ido saboda fuskar shi tana cike da haiba ne da kwarjini. Saboda irin kwarjinin da Allah ya sa masa baka iya kura ido ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sahabbai su ma Allah ya musu irin wannan kwarjinin. To shi yasa ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yace zalika masaluhum fit tawrati. Wannan yana misalin nasu a yana nan a cikin at-taura. Da haka da zaka je ka bibiyi littafin at-taura, zaka je ka tadda akwai sifan sahabbai a ciki. Kaga ya nuna muna iya karanta littafin su mu gano gaskiya kenan ko? Yace wa masaluhum mi fil injili, muna iya gane sifan sahabbai a cikin injila. Allah ya ce ka zar'in. Allah ya ce idan ba ku gane sifan sahabbai ba, to bari mu muku physical example. Allah ya ce ka zar'in, kaman shuka ne. Aka raja sha'atahu, ya fitar da wa? Ya fitar da jijiyoyinsa. Fa'azarahu fastaglaza, daga baya ya zo ya kama ƙasa, fastawa, ya daidaita, ala suqihi, akan wato ainihin tushensa. Yu'jibu zurra, a waye gari kaga ya girma. Duk manomi in ya zo ya wuce wannan shukan sai ta burge shi. Liyagiza bihimul kufara. Allah subhanahu wataala ya ce na daga wannan abin ne kafirai, na daga sahabban annabi ne dan in fusata kafirai da su. Kenan sahabbai suna bakantawa kafirai ne saboda ƙarfin da suka yi wajen daga addini. To sai aka sifanta su da shuka. Yanzu idan kaga shuka a farkonsa zaka yi sa hannu ka tumbuke shi. Amma idan bishiya ya girma ya kama ƙasa, sai ka ɗauko zarto da waye da waye, ka ɗauko inji dan ka tumbuke shi, sai ka yi ƙila kwana da kwanaki ma kana fama. To haka sahabbai suka tashi tun ba su da ƙarfi har suka yi ƙarfi ta yadda kafirai suna ganin su ba sa iya bugawa da su. Yasa lokacin da aka je aka yi annabi zai shigo aikin hajji Madina, ba akwai abin da ake cewa, menene ake cewa ne a wannan aikin hajji da ake yi? Akwai Safa, akwai Marwa ko? Akwai Safa da Marwa. Dan sa'ayi, yawa sa'ayi da ake yi, ai dalilin da yasa annabi ya ce a zo, za a ga ana dan sassarfa ko? In ka zo wajen ana so ka yi sassarfa. Me dalilin? Sahabbai ne da suke can Madina, sai kafirai da ke Makka ya suka ce ka dinga yada gulma, suna cewa ai gashi can yunwa ya kusa kashe su. Ba suna cewa la tunfiqu alaman inda rasulillahi ba hatta yanfadu? Allah ya ce walillahi kaza. Suka ce sahabbai yunwa ta kusa kashe su. Da haka da za ku zo ku bari ku zo ku gansu, za ku gansu gaba ɗayan su a wulakace, ba su da karshashi a jikinsu. Sai labarin sai ya kai kunnen manzo Allah. Sai manzo Allah sai ya ce idan mun je wajen aikin haji, idan aka zo wajen sa'ayi, ku dan dinga sassarfa dan su gane da ƙarfin ku. Da haka dan su gane cewa ku din da ba na wasa ba ne. Ka gane ko?
Da ake cewa na Hajara ce ta yi wannan sassa.
A wancan kaga Safa ne da kuma wa Marwa. Wannan shine nana wannan take wannan.
Wajen
Eh, to saboda haka kaga a nan wajen da suka zo suna wannan, sai suka hange su, sahabbai suka zo suka fara wannan sassarfan. A'a, sai kafirai suke ta ashe mutanen da lafiyansu, ashe dai magana da ake faɗa ƙarya ne. Wato kenan ana iya ɓadda kama dan ka guje wa maƙiyinka. Kar ka gane maƙiyinka, kar ka bari maƙiyinka ya gane kana cikin damuwa. Eh, idan ka ga mutum maƙiyinka ne, in kana cikin damuwa malam, ka fashe da dariya, amma kai ka san me kake ji a jikinka. Saboda idan ya ga damuwa ka, to ranar zai kwana cikin farin ciki. To kar ka bashi ko na sakan ɗaya. To wanda kaga wani hikima ne da annabi ya amfani da shi. Haka ko tafiya kika ji kaga kafiri kana tafiya lagagal, to ka miƙe malam, dan kar ya rena musulmi. Ya ce musulmai ba wani ƙarfi ne da su. Ya ganka koshashe da kai, ya ganka cewa akwai sauran ƙarfi, ko jihadi aka fita yanzu sun san ba za su iya ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai zuwa karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya faɗa ku baki ɗaya. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.